Ba zai ci kifi ba, shine wannan magana. Ba zai ci kifi ba saboda ga aya yanzu kirikiri ta ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan, matacce. So duk matacce ba za a ci ba, haka Qur'ani ya ce. Hadisi ne ya zo da halaccin matattu guda biyu, uhillat lana maitatani wa damani, ko an halatta mana matattu guda biyu da jini guda biyu. Ammal maitatani fasamaku wal jarad, kifi da fari an halatta mana cin su ko da wato ba a yi taskiyan su ba. To kaga da shi ba zai ci kifi ba, dan inda zai ci kifi to bai sami hukuncin cin kifi daga cikin Alƙur'ani ba bayan ya mutu, sai dai in ya ɗauko ya yanka ne, wanda kuma mun san ba haka ake.
Yanzu kifi fa, yanzu ku sai kun yanka kifi kenan. Sai ya ce domin a hadisi ne aka ga an ce a ci kifi ba tare da an yanka ba, sai ya kira shi mushen kifi. Ya kawo hadisin nan na uhillat lana maitatani wa damani. To shi kuma Allah ya yi magana akan kifi, ya ce a yanke kifi? A'a, bai ce ba. Huwa allazi sakhara al-bahra.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها.
Wa huwa allazi, shi Allah shine sakhara al-bahra, wanda ya hore maku kogi, lita'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci ɗanyen nama daga cikin shi. Sunan abun nama, lita'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci nama. Dan an kira shi ma lahaman kawai, kana hiddo shi daga ruwa zaka gasa ne dan ka ji daɗin bakinka. Duk wani nama a duniya zaka gasa dan ka ji daɗin bakinka, amma shi na ruwa, duk abin da ya zama cikin ruwa kaɗai yake rayuwa, to lita'kulu minhu lahman tariyan. Ba sharaɗin yanka sai in wanda yana rayuwa ruwa yana rayuwa tudu, amma in dai cikin ruwa kawai yake rayuwa, to Allah ya yi ta'akulu minhu lahaman ɗariyan. Sai ce a'a, to yanzu tunda an ce li ta'akulu minhu lahaman ɗariyan, anan ya kawo magana fara dan ya haɗa su ne, saboda hadisin ya kawo magana fara da kuma mi?
Da kifi.
Da kuma kifi. To tambayar da zan maka shine, da ka kawo magana fara a babin maganar yanka, shi a sharaɗin yanka fa Allah ya yi magana jinin da yake zuba in an yanka abu, au da man masu fuhan.
Haka yake.
Ya haramta jinin da ake yanka. Kai ka taba ganin an yanka fara an ko an cira ta kaga jini yana kwarara? Duk abin da bai da jini ba a sharɗinta yanka akan shi ba.
Gaskiya ne.
To ka zo ka gwada mana jinin fara. Ko da ake cewa nama, a ce naman raƙumi, naman sa, naman rago, ka taba ji an ce naman fara? Ina ƙashin, ina jije? Ita in ka kawo wannan hadisin, to kawo man hadisi kuma na ƙwaron wake. Ai ga nan kana ci, ita ƙwaro ce. Ga ƙwaron wake, wake yanka maka shi.
Ƙwarai ku.
Shi hadisi yayi magana kan fara, to naji. To kuma ƙwaron wake, yi man bayanin wani hadisi gare ka wanda kullum ga nan kana cinye shi. Duk abin da bai da jini ba a sharɗanta mashi yanka ba. Shi kuma kifi ga jinin, amma sai aka ce li ta'kulu minhu, ba a kira shi dabba ba, sai aka ce lahaman tsariyan. Shi kadai aka kira lahaman tsariyan duk Qur'ani, wanda aka kira shi kawai ɗanyen nama ne da ka ɗauko ya halatta.